Arewa Royal Star TV, tauraruwar labarai.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na labaran Arewa Royal Star TV. Sunana Hajara Nasir Adam daga nan tashar Arewa Royal Star TV. An yi kira ga ƙungiyoyin ɗaliban makarantar sakandare da su gaba da haɓaka tarbiyyar musulunci a makarantunsu. Kiran dai ya fito ne daga bakin Malam Abubakar S. Abdullahi yayin bikin yaye ɗaliban makarantar 'Yan Litinin College da ke unguwar Kawo Bus Stop. Malamin ya kuma kira da cewa haɓaka ƙungiyoyin musulunci a makarantun sakandare wani abu ne da zai ba wa ɗaliban damar tasowa da kishi.
Sunana Maryam Bala Aji. A'a, ni ɗaliba ce. Shawarar da zan ba su, su mai da hankali akan karatunsu, domin sai su mai da hankali za su cimma burinsu da suke fata.
Sunana Zainab Bello Garba.
Ke baƙuwa ce a cikin makarantar nan ko ɗaliba?
Ni baƙuwa ce a makarantar nan.
Wane irin farin ciki ke ciki game da wannan taro da aka shirya?
Gaskiya na yi farin ciki sosai. Shawara ta gare su shine su mai da hankali su yi karatu.
Haɓaka ƙungiyoyin musulunci a makarantar sakandare wani abu ne da zai ba wa ɗalibai damar tasowa da kishin addininsu da kuma martaba shi a duk inda suka tsinci kansu, ta yadda za su zama wakilan musulunci na gari. Shi ma a nasa ɓangaren shugaban makarantar nuna farin cikinsa ya yi, Kabiru Alkasim, inda ya godiya kan wannan abu da ɗaliban suka yi na bunƙasa addinin musulunci. Hajara Nasir Adam, Arewa Royal Star TV.